Cece kucin teburin faɗi ra'ayinka. Kana damar da zaka faɗi zuciyarka a comment section, ka fito kai ma ka faɗi abin da yake ranka dangane da Real Madrid, Manchester City, Arsenal ko ma Bayern Munich. Ba dai gobe ne wasan ba? Ya fa kasance a wannan kakar duk wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara da ɗan wasa Tchouameni a matsayin 11 farko ba ta yi losing ba. Abin da shi yake bi kenan. Inda ya ɗan wasa Tchouameni aka fara da shi a 11 farko, Real Madrid ba ta losing ɗin wasan. Ko da dai draw ne, kaga ba losing suke ba. Ai ba Tchouameni kaɗai ba. Rodri ma na Manchester City unbeaten yake dokawa. Duk da cewa Real Madrid ta samu canji na tsakiya daga ɓangaren ɗan wasa Jude Bellingham bayan ya shigo ƙungiyar, ya samar da kyakkyawar dama. Fitar ɗan wasa Gundogan ya je yana ba Barcelona gudunmawa, amma zuwan Matheus Nunes da Kovacic Manchester City sai dai mai gurbin 'yan ciwo kawai. Haka dai a teburin ra'ayinka. Babu wata ƙungiya da ta kai Manchester City zuwa wannan lokaci a duniya idan ana batun ƙungiyar da take da team style, haka zalika ƙungiyar da ya kasance ta fi kowace ƙungiya kusan 'yan wasan ta su ne a cikin jadawalin 11 farkon FIFA ma. A ajiye wannan a gefe, ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ba ta iya cin manyan wasanni a gasar cin kofin Premier. Idan muka yi duba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kawai ta doki. Daman ba su da consistency, suna da matsalolin da suke damun su. Ba ma hakan ba, a kofin zakarar nahiyar Turai ai kuma Manchester City unbeaten take doka, babu wata ƙungiya da ta ci ta. Ba Manchester City kaɗai ba, Real Madrid ma unbeaten suke doka, kuma su ne ɗaya a saman teburin gasar La Liga. Kaga suna da kyakkyawar dama idan muka yi duba da ƙoƙarin da suke a wannan kakar, ya malinka wanda suke a kakar ta gabata. Amma fa Manchester City har yanzu tana nan zanzan. To ya kenan a irin wannan gabar da suke dan wasa Jude Bellingham da yake samu musu da kwalakwalai da yawan assist din da yake da shi, asali ma shine top scorer yanzu a gasar cin kofin La Liga, ko da ya kasance ya ba da tazarar ƙwallo ɗaya ko kuma akwai wanda ya kamo shi. Ba Jude Bellingham kaɗai ba, in dai daga ɓangaren 'yan wasan da suke taka leda ne, Foden ma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yana ƙoƙari a wannan kakar, domin ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka samar da kwalakwalai, haka zalika yake wani mataki a ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan kaka. 50-50, 50-50 ne wasan Manchester City su da Real Madrid. Haka wasu suke faɗin ra'ayinsa a teburin faɗin ra'ayinka, inda wani yake cewa 70-30 ne, 70 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, 30 a ba Real Madrid. Wani ma ce ma zai 70 na Real Madrid ne, 30 ne wa Manchester City. Kowa da ƙwarin gwiwarsa. Washi Pep Guardiola yana ganin kyakkyawar dama ce kashin farko su a Santiago Bernabeu, domin idan har ya kasance sun yi ƙoƙari, idan an zo kashi na biyu a filin wasa na Etihad ne, suna da kyakkyawar dama kamar yadda a wancan kaka suka doke Real Madrid ci huɗu ne ma bayan an zo Santiago an yi. Ya kamata mu hukunta su, ya kamata mu yi musu duka. Batu akan Pep kenan a pre-conference da aka yi na wasan da za a yi goben su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Batun da ya akan Real Madrid, ina ganin kana buƙatar cikakken bayani, ka saurari mai Pep Guardiola. Ai kuma shi kenan, Arsenal an zo boda, Bayern Munich ta kore su. Ka manta gida da waje 10 Bayern Munich take cin su. A'a fa, mai laya kiyayi mai zamani. A irin wannan gabar ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich kaga wasa ɗaya ne rage, Xabi Alonso yana ci ya lashe gasar Bundesliga, sannan babu wani kofi da ya rage musu in banda wannan Champions League din. Kuma ba sa cikin wani kyakkyawan yanayin da zaka iya cewa kai tsaye sun doke Arsenal. Arsenal fa yanzu ita ce na ɗaya saman teburin gasar Premier. Haka zalika a bana ta fi kowace ƙungiya yawancin kwalakwalai a gasar cin kofin Premier. Sannan suna da kyakkyawar dama, suna da team ɗin da yana yin abin ku zo mu gani, team style ɗin ya gyara, Arteta ya samar da canji, ga kuma 'yan wasan da suke samu musu da kwalakwalai a kowace irin gabar da suke da buƙata. Kamar dai sun fi Bayern Munich ƙoƙari a wannan lokacin. Ba fa wani batun kama, idan kiɗa ya canja dole rawa ta canja. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kakar, ɗan wasa Bukayo Saka, Kai Havertz da Declan Rice, irin 'yan wasan nan da suke ba ƙungiya gudunmawa irin wannan lokacin. Kai Havertz da ƙwallaye 9, wanda ya kasance karo na farko a tarihinsa a kariya a gasar cin kofin Premier na ƙwallaye guda 9 ƙungiya a gasar cin kofin Premier. Bukayo Saka goal aggregate ya samar, combine assist da kwalakwalen da ya ci guda 30 wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ga Declan Rice yana maida kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Kun san wani abu? Harry Kane fa yana ciwo Bayern Munich ƙwallo. Kawai dai ba sa bibiyan nasara ne, domin ya kasance yana cin kwalakwalan ma da record take karya na Bundesliga. Duk da cewa ba su ne ɗaya ba, amma ya kasance shine top scorer. A Champions League fa yana ci. Ba fa zai kasance 50-50 ba, dole za a kori wace ƙungiyar, Bayern Munich ko kuma Arsenal. A wannan lokacin ka iya kasancewa lokacin revenge ko kuma ka iya kasancewa tarihi ya maimaita kansa. Za mu jira mu gani ya za ta kaya. Ma ku a comment section.